Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7000 ne. Eh, shine a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shine na zo bakin wurin da shi na zo na sa ashana a ciki na zuba.
Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Wannan dai tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kuma to a yau za mu kalli batun da ya shafi tsaro ne da kuma al'umma, inda wani matashi ya banka wani masallaci wuta a lokacin da al'umma suke tsaka da gabatar da sallar asuba. Wannan lamari ya faru a garin Gadan da ke karamar hukumar Gezawa a jihar Kano, wanda kuma abu ne mara daɗin ji ko gani. Kamar da rahotanni ke cewa, wannan matashi ya je ya yi amfani da fetur inda ya banka wannan masallaci wuta a lokacin da al'umma suke tsaka da sallah, kuma da dama daga cikin waɗanda suke sallah a wannan masallaci sun ƙone, kuma har shi wannan matashi da ya wannan aika-aika shi ma yana cikin waɗanda wannan wuta ta kama suka samu ƙonewa a wasu sassan jikinsu. Lokacin da wannan matashi ya shiga hannun jami'an rundunar 'yan sanda na Kano, ya yi musu bayani daki-daki da ya yi amfani wajen samun fetur da kuma yadda da kuma hanyoyin da ya bi wajen zuwa ya ƙona wannan masallaci ko kuma ya banka wannan masallaci wuta, har ma mutanen da suke sallah a wannan masallaci al'amarin ya ritsa da su. Ga kuma dai yadda tattaunawar shi ta kasance shi da jami'an rundunar 'yan sanda na Kano.
Yawwa, jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai. A cikin mashin ne, yawwa, shine da na siyo na zo shine na canja shi, na cire shi daga cikin nan cikin jarka. Wata jarka ce da ita tafi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne da haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7000 ne. Eh, shine a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shine na zo bakin wurin da shi na zo na sa ashana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na jaye?
Ba galan ba, a roba, a roba ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje. Ofisa, abin da yake suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
A wannan al'amari dai, kamar yadda na faɗa, ba shi da daɗin ji balle gani. A ce an samu dalilai, duk irin ƙarfin dalili da za a ce mutum ya samu, abin takaici ne gaskiya a ce ya yi amfani da wani iko da yake da shi ko wata dama da yake da ita wajen bankawa waje wuta, ba ma masallaci ba. Misali, in aka kalli a batu na musulunci da kuma al'ada ta Hausawa, tunda al'amarin ya faru ne a gari na musulmai kuma a gari na Hausawa. Lallai a kuma shi ma wanda ya wannan abu musulmi ne, akwai buƙatar a ce ya yi amfani da tunanin shi na yankin da yake ciki da kuma koyarwa ta addini, tunda addini bai koyar da wannan mummunar ɗabi'a da ya aikata ba. Ko da yake dai ya shiga hannun rundunar 'yan sanda na jihar Kano, amma dai ya kamata a ce ya bai yi gaggawar yin wannan aka aika ba. Ya ba da dalilan shi na cewar lamari ne na rabon gado, wanda kila wannan masallaci yana daga cikin abin da yake gani a matsayin haƙƙin shi, yasa ya je wannan aika aika. To kuma dai menene dai, yanzu dai ya shiga hannun rundunar 'yan sanda na Kano, kuma za su gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda suka faɗa. Ga ma abin da shi kakakin rundunar 'yan sanda na Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce a lokacin da yake ba da jawabi ga manema labarai.
Ranar 15 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 5:20 na asuba, mun sami kiraye-kiraye akan cewa wuta ta tashi a wani masallaci da ke ƙauyen Gadan, ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano, wanda kuma daidai lokacin ana gudanar da sallar asuba, inda mutane da yawa suka samu raunuka. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ita da dakarun 'yan sanda wanda suka ƙware wurin bincike akan duk da ya shafi abin da yake tashi kamar na bom da sauransu, a ƙarƙashin jagorancin CSP Haruna Ismail da kuma DPO na Gezawa CSP Haruna Iliya, tare da basu umarnin a gaggauta zuwa wannan wuri don ganin cewa an yi abin da ya kamata. Wanda bayan sun je wannan wuri aka toshe ko'ina, kuma aka kai ga nasarar wato ceton mutane 24, aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma yanzu haka an kwantar da su. A ciki akwai wato manya guda 20 da kuma yara guda huɗu. Daga bincike da aka gudanar na ƙwararru na farko a wannan wuri, an gano cewa wannan wuta da ta tashi.
Wato wuta ce da aka sa ta ta hanyar jefa wato fetur, wanda kuma wanda ake zargi mai suna Shafi'u Abubakar, ɗan kimanin shekaru 38 da ke wannan gari, wato an kama shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi ne ya je siyo fetur a gidan mai, ya saka kuma a wata roba, ya zo ya watsa a masallacin ya kunna wuta, wanda ta dalilin hakan shi ma hannayensa guda biyu sun ƙone. Zuwa wannan lokaci dai Shafi'u yana hannun 'yan sanda, wanda kuma bayanai da rahotanni sun nuna cewa ya aikata hakan ne biyo bayan wato rigima ta cikin gida ta harkar rabon gado ta sa shi aikata wannan aika-aika. Zuwa yanzu yana hannun 'yan sanda kuma ana kan gudanar da bincike. Duk abin da aka binciko za mu sanar da ku yadda ake ciki. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.
To, a yanzu dai a iya cewa abin zuba ido a gani shine hukunci ko matakin da rundunar 'yan sanda za ta ɗauka a kan shi wannan matashi da ya banka wannan masallaci wuta lokacin da masallata ke tsaka da gabatar da sallah a wani masallaci da ke garin Gadan a ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Sannan kuma ina makomar su waɗannan masallata da wannan matashi ya ƙone a lokacin da ya banka wannan masallaci wuta? Shi ba lallai a yi ta kan shi ba, duk da cewa shi ma ya samu ƙuna a jikin shi, amma dai ina makomar su waɗannan masallata da ba su ji ba ba su gani ba, wanda wannan ibtila'i ya ritsa da su a dalilin ƙona wannan masallaci da shi wannan matashi ya yi? Sannan kuma wane mataki za a ɗauka a gaba na ganin cewar makamantan irin waɗannan laifuka ba su ci gaba da faruwa ba? Sannan a wani ɓangaren kuma, ina labarin su 'yan uwan wannan matashi, duk da cewar ya yi zargin su da cewar koma me ya faru su ne Ummul aba'isin, saboda ya yi magana akan cewar haƙƙin su ne na gado wanda yake ganin ba a kyauta ba, ƙila ko wasu aka ba wannan masallaci a matsayin baya cikin rabon gado, shi kuma yake ganin lallai sai dai a sa wannan masallaci a ciki, ko kuma a'a, a gani yake wannan masallaci nashi ne, kila ko yayi maganganu akan zai amfani da shi, a ce masa a'a saboda ya zo a waje ne da ake ibada da makamantansu, shi kuma ya ga cewar hakan ba daidai ba ne, shi ba a masa daidai ba. To ko ma dai menene dai, idan rundunar 'yan sanda ta Kano ta gama bincike, to za mu iya samun wasu bayanai da za mu sanar muku domin dai a samu abin da ya kamata wajen tafiyar da komai yadda ya dace. Muna fatan hukuma za ta tsananta bincike kuma a ɗauki matakin da ya kamata a kai. Sannan su ma 'yan uwan wannan matashi da ya je wannan aika-aika, muna fatan su ma za a shiga lamarin domin su ga cewar sun yi wa wannan matashi adalci, duk da cewar ya ɗora laifin a kansu. Idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan wannan ne karan farko da aka yi karo da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa.